بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da yardarsa ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Talata, wato 6 ga watan Safar. Hijira tana da shekara 1448, daidai da 21 ga watan 6 na shekarar miladiya 2026. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Bilal bin Rabah da ke Mabera, garin Sokoto. Wannan majalisi ne da muke karanta littafin Ahamiyatu Tarbiyatul Abna fi Daw'il Kitabi wa Sunna, wanda yake bayani akan yadda ya kamata iyaye su bi shawarwarin malam domin gudanar da tarbiyyar yara a gida da su kansu yara. Littafin yana bibiyar ba su shawarwari yadda ya kamata su kasance domin su gyara gobensu gaba lokacin da suka girma, har duniya da lahira ta yi kyau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da muke karanta a cikin wannan littafi. Idan ba a manta ba, karatunmu da ya gabata mun kwana a kammala jerin ayoyin da malam ya kawo muna a cikin wannan littafi, inda yake ba da shawarwari ga iyaye a tarbiyyantar da yara yadda ya kamata su yi biyayya ga iyaye, da nau'in kalamai da ayyuka da duk wani abu da ya shafi mu'amala tsakaninsu da iyayensu, ga yadda ya kamata ya yi, ga yadda ya kamata su yi, kuma ya kawo hujjoji daga ayoyin Alkur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau a babin da za mu shiga a cikin shafi na 34, duk da yake za mu je 35 saboda a alaƙarsu da juna. A wannan babi malam ya kawo aslu qissatul Baqara fil Qur'an li sababi waladin barran liwalidatihi. Yace asalin ƙissar Suratul Baqara da ta zo a cikin Alƙur'ani, inda ake magana akan mutanen Annabi Musa su yanke saniya, suka yi ta tambayoyi game da nau'in saniyar da kalarta da duk abin da ya kama da haka. To malam ya ce wannan ƙissar da kake ji, ƙissa ce da ta zo sanadiyar wani yaro wanda yake mai biyayya ga mahaifiyarsa. To sai malam ya kawo ƙissar, sannan ya kawo ayoyin Alƙur'ani waɗanda suka zo a cikin Suratul Baƙara waɗanda suke da alaƙa da wannan ƙissa, domin idan ka gama jin ƙissar da ayoyin, za ka ƙara tabbatar da cewa biyayya ga iyaye hanya ce ta samun nasara ga rayuwa ta ɗan adam. Duk yadda yake ganin yana cikin wata wahala ko damuwa lokacin da yana matashi, idan dai Allah ya taimake shi ya yi biyayya ga iyayen shi, to zai zama abun kirki nan gaba ga rayuwar shi bi iznillahi. Wannan kissa malam ya kawo ta a cikin wannan littafi na shafi na 35. Za mu fara karanta ta kafin mu koma ga ayoyin.
Domin sanin wannan kissa shi zai ƙara fahimtar da kai ayoyin wannan kissa da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo a cikin Alkur'ani, yana faɗin su dalla-dalla ga mutanen Annabi Musa, har Allah ya taimake su suka gano abin da ake so a yi, suka yi kuma suka ci nasarar buƙatar da suke da ita. A wannan kissa malam ya kawo muna wannan nassi na ita kissar, wadda kissa ce mashhuriya, duk da yake malaman hadisi sun ce babu hadisi takamamme ingantacce da ya zo akan wannan kissa, amma malaman tafsiri irin su Ibn Jarir Tabari a cikin littafin shi Jami'ul Bayan fi Ta'wilil Qur'an ya kawo wannan kissa. Shi ma mai Alkashaf, sorry, Alkashfu wal Bayan na Zamakhshari kenan, shi ma ya kawo wannan kissa. Ma'alimut Tanzil na Baghawi shi ma ya kawo wannan kissa. Dukkaninsu malamai ne na tafsiri, malamai ne shahararru wanda suke duniyar Ahlus Sunna tana komawa gare su ga tafsiransu. Amma mafi yawa abinda suka fi tafiya a kan shi shine a cikin kissoshi na littafan Banu Isra'ila aka samu wannan cikakkiyar kissa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da Banu Isra'ila ya ce muna: la tukazzibuhum wa la tusaddiquhum. Kar ku gazgata su, kar ku ƙaryata su, sannan kuma kar ku gazgata su gaba ɗaya. Haka yana yiwuwa cikin littattafan Banu Isra'il a samu wasu canje-canje da manyan malamansu na da suka yi saboda cimma wasu manuhohi nasu, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa mana yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana ba inda take ba. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tukazzibuhum, kar mu ƙaryata su. Don haka malaman sunna, malaman tafsiri sukan kawo kissoshi wanda suka shahi Banu Isra'ila, idan suka ga suna da natsuwa akan kissar sai su sanya ta cikin littafansu. Wannan kissa, abinda mala ya kawo muna, abinda ta fara da shi shine: kana fi Bani Isra'ila rajulun ghaniyun walahu ibnu ammin faqir. Yace ya kasance a cikin Banu Isra'ila akwai wani mutum mawadaci, mai kuɗi, mai dukiya sosai. Yana da ɗanɗan amminsa, amma a ce ɗanɗan wan babansa shi ke raye, amma kuma fakir, talaka ne. Wala waritha lahu siwahu, baya da wanda zai gaje shi cikin ‘yan uwa, duk sun mutu sun rasa, babu da wani ɗan uwa na jini shi wannan babban mai kuɗin, sai wannan talakan ɗan ɗan wan baban shi. To falamma qala alaihi mauti, lokacin da shi wannan yaron ya ga wannan mai kuɗin ɗan uwan nashi ya daɗe bai mutu ba don ya gaji dukiya. Eh, ko yanzu yara matasa kana ganin wanda bai kwankwaɗi sunna ba, yana yiwuwa bai je makaranta ba, ko imani bai ƙaho a cikin zuciyarsa ba, ko kuma ya samu wasu miyagun abokai, sai ka ji da shi da abokansa suna cewa Allah ya kashe giwa su ci nama. Wai babansu shi a giwa, tunda yana da dukiya, Allah ya kashe shi su ci nama. Su buƙatar su kawai ya mutu. Don haka daɗa duk yadda ya samo ta da wahalar da ya yi kafin ya kai ga wannan mataki na samun dukiyar, su ba ruwansu, su dai su ci nama. Alhali ba lalle ne dukiyar gado ta zama sanadiyar arzikinka ba. Don haka ɗan uwa, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka samu natsuwa, ka nemi yadda za ka yi ka samu naka, ya fi alkhairi. To akan haka faƙatalahu liyarithahu, sai ya kashe wannan ɗan uwan nashi mai kuɗi. Shi wannan yaro sai ya kashe ɗan uwan nashi mai kuɗi saboda ya gaje shi. Wa hamalahu ila qaryatin ukhra, sai ya ɗauke shi ya kai shi wani gari, wato wanda ba nan garinsu ba. Fa alqahu bi fana'ihim, Sai jefar da shi a wani hili nasu. Da haka ba garin da wannan attajirin yake na aka jefar da gawar shi ba, an je can wani gari aka jefar da gawar shi inda hili yake, kamar a ce wurin kan wuri na ƙauyen na aka je aka jefar, inda kowa hito ita a hanya gare shi, ko nan ake haɗuwa duk sayayyar da za a yi a yi da safe a gaggaisa da mutane. Kaga nan fili kenan na garin inda kowa ke haɗuwa, sai ya jefar da shi nan wurin. Summa asbaha, sai wayi gari, yatlibu sa'arahu, yana neman wato haƙƙin uban shi ko ɗan uwan shi wanda aka kashe. Wai shi wanda ya kisan yanzu da shi ya shiga gaba wajen lalle sai an biɗo wanda ya kashe ɗan uwan nan nashi mai dukiya, sai an biɗo shi don a ɗauki fansa, shi ma a kashe shi. Kaga yana pretending kamar ba shi ya yi aikin ba. Ko da mahi yawa mugun mutum wanda ya yi mugunta, za ka ga wani lokaci da shi ake zuwa ta'aziyya. Wasu za ka ga informers ne, ‘yan uwa ne, an saci ɗan uwansu an je an kashe shi, ko an zo an yi mai ta'addanci, da su aka haɗa kai. Amma aka zo wajen gaisuwar rasuwa har da su ke hawaye suna kuka, ɗan uwansu ya mutu. Amma wannan abu ba zai ɓoyu ga Allah ba, ko yana ɓoyuwa? La yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Kuma inna Allah laysa bizallamin lil abid. Allah ba azzalumin bawa ba ne, Allah ba azzalumi ne ga bayinsa ba. Duk wanda ya zalunci, Allah subhanahu wataala zai kunyata shi ko nan duniya ko lahira. Sai ce wa hamalahu ila qaryatin ukhra, mun karanta shi, binasin tha'arahu wa jaa binasin ila Musa. Sai ya zo tare da wasu jama'a zuwa wurin Annabi Musa alaihi salam, shi ya jagorance su, shi wanda ya kisan. Yadda'i alaihimul qatl, yana wato alakanta kisan ga su wa'ancan mutanen. Ya zo wurin Annabi Musa ya ce mutanen gari kaza sun kashe mini ɗan uwa, don haka ina neman a ƙwato mini haƙƙina, a kashe wanda ya kashe daga cikinsu. Fasalahum Musa, sai Annabi Musa ya tambayi wa'annan mutane da aka kawo gawa a garinsu, fajahadu, suka musanta, su ba su san hawa ba su san shida ba kan wannan kisa. Fashtabaha amrul qatl ala Musa, sai wannan abin sai ya rikitar da Annabi Musa, ya kasa ganewa. Ya za a ce an ga gawa garinku kuma ku ce ku ba ku kuka yi aikin ba? Sannan shi wannan bawan Allah kuma yana so a neman mai haƙƙin ɗan uwa ne da aka kashe. Sai abin ya rikitar da Annabi Musa, saboda bai san gaibi ba. Qul la ya'lamul ghaib man fis samawati wa man fil ardi illa Allah. Wannan shi ke nuna annabawa ba su san gaibi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma Allah subhanahu wataala ce ka ce musu qul, menene? Law kuntu a'lamul ghaib ko lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Da na san gaibi, da wata cuta ba ta same ni ba, rashin lahiya bai same ni ba, kahin ya zo zan ɗaukan mai mataki. Allah ce ka ce musu haka. Wa ma massani su, kuma da na yawaita, wa lastakthartu min alkhair, da na yawaita alkhairi fiye da yadda nake, da na hango abin da ke can lahira da na yi. Kuma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, tun daga Aisha radiyallahu anha matar shi, tana ganin har kafafun shi su kumbure saboda tsayi, yana tsayuwar sallah, tana cewa Allah ya hutashe ka, ya kake ta wahal da kanka? Yace to ba zan kasance bawa mai gode ma Allah ba. Na'am, to shine fasa'aluhu an yad'u Allah li yubayyana lahum al-qatil. Sai suka ce Annabi Musa, suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah ya bayyana wanda ya kisan nan. To Annabi Musa yana roƙon Allah, fa'amarahum bi dhabhil baqara, sai Allah subhanahu wataala umurce su su yanka saniya, wadda idan suka yanka ta daga nan buƙatar su za ta biya, a san wanda ya kisan.
Amma ka san mutanen Annabi Musa su ne Yahudawa fa, taurin kai gare su, abu guda bai isassu, sai sun yi jayayya. Lokacin da aka ce su yanka saniya, faƙala inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umurninku ku yanka saniya, maraƙa ko maraƙi. Qalu atattakhizuna huzwa, kajiwa sai suka ce atattakhizuna huzwa, kana muna izgili ne kai da mun ka ce kai muna addu'a, sai ka ce wai mu yanka saniya. Mi za ya alaka yanka saniya da kisan da an kai muna? Sai suka fara yi musu maganganun da sun ka saba, suna mai izgili. Sun mance su ne uwayensu da kakanninsu aka tseratar daga annabi, daga Fir'auna ya halaka su. Amma yanzu Annabi Musa wanda ya jagorance su su samu tsira shine kuma suke marenin wayo haka. Atattakhizuna huzwa, nas'aluka an amrul qatl wa ta'muruna bi dhabhil baqara. Muna magana akan amrul qatil, muna magana akan wanda aka kashe, muna so kai muna magana akan wanda aka kashe, muna kace muna mu yanka saniya. Walam yadru mal hikma. Allah ya ce walam yadru mal hikma, ba su san menene hikimar da aka ce su yanka saniya. Saboda haka shi umurni na Allah, bawon Allah, ka san hikima ko baka san hikima ba da Allah subhanahu wataala ya umurce ka kai, wata hikima baka gano ta sai bayan shekaru, wata hikimar sai ka gama aikin sai ka gano ashe hikimar da a ciki. Allah subhanahu wataala ya umurce ka kai sallah, to kawai ka yadda kai sallah. Kakka ɗauka cewa wahala ce kake ko kana sujada ko kana mi kana mi, ka ɗauka kawai ka miƙa wuya ka yi. Ga Allah subhanahu wataala can a cikin wata aya sai ya faɗi hikima, ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana hani daga alfasha, ashe kariya ce gare ka na ka faɗa cikin wasu musibbu waɗanda za su kai ka wuta. Don haka in Allah subhanahu wataala ya umarni, bi kawai ba tare da ka tsaya kana challenging ba, wai kai mai ƙwaƙwalwa ko kai ɗan boko ko kai ka waye ko kai kana so a gwada ma dalili. A'a, in dai hujja ta zo daga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai waɗanda aka fassara gaban su suka fassara abin nan haka yake, to kawai ka bi, shine zama lahiya. Walam yadru mal hikma, ba su san menene hikimar da aka ce su yanka saniya ba. Faqala Musa, sai Annabi Musa ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman Allah ya tsare ni daga in kasance cikin jahilai masu izgili da ayoyin Allah. Allah subhanahu wataala ya ce ayi kaza, ku ce ni izgili nake yi. A'a, Allah ya tsare ni in kasance cikin jahilai. An akuna minal mustahzi'ina bil mu'minin, in kasance ina yin istihza'i, ina izgili ga mu'minai, ina faɗa musu abin da ba Allah ya ce ba. Falamma alima alqawm anna zahha al-baqara amrun min Allah azza wa jalla, lokacin da mutane suka gano cewa yanka dabban nan fa umurni ne daga Allah subhanahu wataala, istawsafuha, sai suka nemi a ba su siffar saniyat. Mala ya ce walau annahum amadu ila adna al-baqara fadhabahuha la'ajza'at anhu. Da a ce lokacin da aka ba su wannan umarni sun tafi kawai suka je suka samu saniya kowace iri ce, shanuwa suka same ta kowace iri ce, ko da ƙarama ce, ko wadda take ramamma ce, ko wadda ba ta da mai ce, ko wadda take, in dai sunanta saniya, to da a ce sun je sun yanka da shi kenan magana ta ƙare, ta ishe su. Amma wannan tambayoyin da suka dawo suna yi na ta'annuti, to su ne matsalar, su ne suka jawo musu abin da Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar. Walakinnahum shaddadu, sai dai su sun tsananta, ala anfusihim, sun tsananta mu kansu, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu. Wa kana tahta dhalika alhikma, mala ya ce ƙarƙashin wannan hikima da aka ce su yanka saniya, annahu kana fi bani Isra'ila rajulun salihun, a cikin Banu Isra'ila akwai wani mutumin kirki, lahu ibnun, yana da yaro da yake shi ɗaya gare shi, tiflun, ɗan ƙarami, yaron ƙarami ne, tiflun, yaron da Yake rarrahe, da Larabci ana ce mishi tiflun, ko ya fara tafiya, kai ko ya kai a nursery ana ce mishi tiflun, sai ya fara wayo, kila in ya kai ga irin a shiga primary za a dawo ana ce mishi waladun. To tiflun dai wannan yaro ƙarami wanda yake bai san komi ba, sai dai a kawo mishi. Walahu ajala. Shi wannan bawan Allah salihi yana da wata ‘yan maraƙa. Kalmar ajala tana zuwa da ma'anoni daban-daban, amma a nan ta zo da ma'anar ‘yan maraƙa, ajala ke. Ana ce ma wannan ɗan keke na turawa na yara wanda ake sa yara, ana ce mishi ajala. Wannan abin nan amalanke ana ce mata ajala. Kai tayan mashin ma ana ce mata ajala. Kuma akwai ajala na gaggawa a cikin al'amari. To nan dai tana nufin ‘yan maraƙa. Na'am, sai ke cewa yana da wata maraƙa, fata biha bi hadhihi al-ajala, sai zo da wannan maraƙa ila menene gaba? Idatan ko aidatan ko idatan. To gaidatan ne, a mai da shi gainu. Gaidatan, gaidatan, gaidatan ba na shi shine wato wuri wanda yake da surkukin itace. Kamar yanzu da Hausa, lokacin muna yara ana cewa ya tahi kurmi. A wani lokaci da na tambaya menene ake nufi da kurmi ɗin nan, ashe can garuruwan Yarbawa, musamman Legas da ƙauyukan da ke zagaye da su, Shagamu, to itace ne masu tsawo waɗanda suka cushe suka ruhe wuri guda. Saboda yawan ruwan saman da ake yi, sai ya zama koyaushe sai sun sassare waɗannan itacen sannan za su yi shuka. Saboda ruwan saman da ake koyaushe itacensu suna tsawo, kamar irin waɗannan itacen falwaya, ya zama suna da hakukuwansu zagaye da ganyayyakinsu, kuma sun yi tsawo sun cushe. To irin wannan wurin shi ake ce ma gaida da Larabci. To sai ya kai shi, ya kai su, ya kai wannan abin nan maraƙat a cikin irin wannan dajin inda surƙuƙin itace suke, inda Bahaushe yake ce ma kurmi. Wa ƙala, sai yake cewa shi wannan dattijon salihi, ya ce, "Allahumma inni astaudi'uka hadhihi al-ajala." Allah, ina baka ajiyar wannan ɗan maraƙat, libni, ka aje ma ɗana. Kaga ƙarfin imani da tawakkali kenan. Yana ganin shekaru sun tafi, amma ga wani abu ya aje ga ɗana, in ya girma Allah ya bashi shi. Kamar abin da ya faru ga ƙissar Annabi Khidir ko da shi da Annabi Musa alaihi salam, cewa wannan katangar da ya ga za ta faɗi, ya ɗaga ta ya gyara ta, wata dukiya ce aka aje ma marayu, sai sun girma Allah ya bayyana ta gare su. To in aka bari katangar ta faɗi, to wannan dukiyar zinarin da ke ƙasa wanda aka aje ma marayun ba za su gan shi ba, sai dai a sace shi a kwashe. To wannan yasa ya yi wannan. Da haka in ka yi tawakkali ga Allah subhanahu wataala, to Allah subhanahu wataala shine ya san yadda zai yi ya taimaka ma yaranka har su kasance abin kirki ko da bayan babu rayuwarka. Amma in ka ɗauka cewa abin da za ka tara musu na haram shine zai zama gata gare su, to ka yi aikin banza. Saboda kafin su girma, yana yiwuwa Allah ya ƙaddari su halaka wannan dukiyar da za ka bar musu komi yawanta, kuma su girma su dawo a wulaƙance. Allah ya tsare mu. Don haka tawakkali, ƙarfin tawakkali ga Allah subhanahu wataala, shi wannan dattijon sai ya ce, "Allah subhanahu wataala, na bar wannan saniyar ga yaron nan nawa ya girma, ka bashi ita." A haka kuma ya je faɗa ma mahaifiyar wannan yaro, "Na saki wannan dabbar a daji kaza, tana can, na ba Allah ajiyarta har yaron nan ya girma." Wa matar rajul, sai wannan bawan Allah dattijon nan sai ya rasu. Wa saratil ajala fil gaida, kaga nan ya gyara shi gaida, ya ce sai wannan Wato maraƙar sai ta kasance a cikin wannan dajin a wanan shekaru masu yawa tana wannan. Kuma a ce yaro tun yana da shekara 4 ko 5 aka kai ta, sai gashi har yaron ya girma har ya je ya isko wannan dabbat. La musinnatan wala saghiratan, Allah ya batta haka nan, ita ba karama ba kuma ba ta tsufa ba, duk waɗannan shekarun da aka yi. Kaga wannan wani tsari ne da iko na Allah. Wa kanat tahribu man afwan, wa kanat tahribu min kulli man ra'aha, tana gudu ga duk wanda ya ganta, da ta ga mutane sai ta gudu. Haka ba ta ma bari wasu su ganta balle har su ga hikimomi da sirrin da a tare da ita su je su halaka ta. Haka take yi. Falamma kabura, lokacin da yaro wannan, falamma kabura al-ibn, lokacin da wannan yaro ya girma, kana barran liwalidati. To ku saurara ku ji, wannan shine muhallu shahid. Kana barran liwalidatihi, yaron nan sai kasance mai matuƙar biyayya, barran mai matuƙar biyayya ga mahaifiyar shi, wadda ita ya buɗe idanu ya gani mahaifin shi ya riga ya rasu. Fa kana yaqsimu lailata thalatha, yana raba dare gida uku. Daga cikin biyayyar da yake ma iyayen shi, mahaifiyar shi, yana raba dare gida uku. Yusalli thulutha wa yanamu thuluthan wa yajlisu inda ra'si ummihi thuluthan. In ya raba dare kashi uku, shi ya san misalin awoyin da zai ware, tun da kiyasi ne ake lokacin ba agogo akwai ba. Kashi ɗaya sai ya zauna wurin mahaifiyar shi sai ya ga ta yi bacci, ta samu natsuwa, ta yi bacci, ta ci abinci, ta yi bacci, sannan hankalin shi ya kwanta, ya gama da wannan aiki. Sannan shi kuma ya je ya yi bacci. In ya yi bacci ƙarshen dare, kashi na uku na dare na ƙarshe, sai ya tashi ya ci gaba da sallar dare. Haka Allah subhanahu wataala ya tarbiyyantar da rayuwar shi tun yana ƙarami. To bari mu ji irin waɗannan matakan da ya bi, abin da zai samu ƙarshe ga Allah subhanahu wataala. Kun ga dai na farko, sallar dare ko biyayya ga iyaye, sannan kuma ya hutar da jikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wali ahlika alayka haqqun wali jasadika alayka haqqun, kama qala au kama qala sallallahu alaihi wasallam, fa'ati kulli dhi haqqin haqq. Hadisi ne na Abu Musa al-Ash'ari mashhuri cewa komi naka yana da haƙƙi gare ka, ko jikinka yana da haƙƙi gare ka, ka ba kowane haƙƙinsa. Haka ka samu dama ka yi bacci, ka kuma tashi ka yi dare, sallar dare. Sallar dare tana da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wataala yana cewa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Da daddare ka tashi kai sallar dare, Allah subhanahu wataala zai kai ka mataki maɗaukaki. Duk wanda Allah ya yi ma baiwa da yawan tashi da daddare, to Allah subhanahu wataala ya yi mai tanadin alkhairi ga rayuwar shi duniya da lahira. Sai dai in lokaci bai ba, kawai ya jira lokaci. Musamman ya ga Allah ya ba shi ikon dagewa koyaushe, koyaushe bai jin kasalar ya tashi ko da awa ɗaya ne ya yi sallar dare, to akwai alkhairi tattare da future ɗin shi bi iznillahi. Allah ya ba mu iko. Wannan abin da yaron nan yake yi kenan. To bari mu ji bayan ya yi wannan sai kuma mi. Fa'iza asbaha, idan safiya ta waye, in talaka, sai ya tashi ya tafi, fahtataba, ya je ya saro itace, ya saro itace, ya sa ƙarhin shi, tafiya mai nisa daji, ya sa ƙarhin shi, ya yi amfani da abin sara, ya sa hannuwan shi ya saro itace. In ya saro su, me yake yi da su? Ala zahrihi, ya ɗora akan bayan shi, ya ɗoro su. Wa ya'ti bihi suq, ya kawo kasuwa. Fa yabi'uhu, sai ya sayar da shi. Kaga wannan sana'ar hannu kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa mafi alkhairin Halal da za ka nema ita da haka maɗinka, masassaƙa, maƙera, kai har ma mai amfani da hannun shi, ɗalibin ilimi ko masu karatu, masu rubutu, rubutawa yake yi. Ai tun da ya shiga makaranta rubutu ake koya masa ko, kuma yana cikin hanyar sana'a ko, sannan kuma duk inda ya tafi da shi yake tutiya. In bai iya rubutawa, bai iya karantawa, ba za a ɗauke shi aiki ba. To duk wani abu da za ka yi da hannunka, amfani da kwamfuta ne ko ba rubutawa kake yi ba, duk dai kana cikin sana'ar hannu. To yana daga cikin mafi alkhairin kasuwanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu. To shi wannan ya tahi ya nemo itace, ya saro su a daji, ga sunan albarka Allah ce. Har yanzu ba ka samo itace, ka saro itace daga daji ka kawo kasuwa ko ka kawo gari a ce babu mai sayan su, ko yana yiwa? Ga gawai nan, ga itace nan, kullum buƙaci ake da su. To haka tun da duniya ta fara har zuwa yanzu buƙatar makamashi ba ta ƙarewa, saboda dole sai an ci abinci. To yana daga cikin sana'ar da wannan yaro yake yi, sana'a ce ta wahala, amma kuma kaga yaron nan ya daure yana yi. To bari ku ji, bayan ya kawo kasuwa ya sayar, bima sha Allah, ga abin da Allah ya so ya samu, sai ya zama summa ya tasaddaqu bi sulusin, su ma kuɗin raba su uku yake yi. Kuɗin da ya samu ga wannan sayar da itace da ya yi, raba su uku yake yi. Na farko sai ya yi sadaka, ya ware wani abu da zai ba bayan Allah sadaka. Kadiba wahala ya yi ya je ya nemo, amma kuma zai ga almajiri wanda yake bai da hali kuma yana da rauni, sai ya ɗauka ya bashi. Ya raba kuɗin shi kashi uku kullum. Kashi na biyu me yake da su? Ya akulu, sai ya samu abincin da zai ci. A gabe ɗora ma mahaifiyar shi cewa ita za ta samu. Gashi ƙaramin yaro matashi, amma shi ke tahiya ya nemo. Wa yu'ti ummuhu sulus, ya ɗauki kashi na uku cikin kuɗin sai ya ba mahaifiyar shi. In ya sai da itacen nan 3,000, 1,000 na sadaka ne, 1,000 na abincin shi ne, 1,000 na mahaifiyar shi ce. Ya subhanallah, Allah ya ji kanmu wanga zamani. Mu samu kuɗi amma mun sani ba iyayenmu ma in ma ba a yi hankali ba, ba su ma sani, ba su da wannan labari. Kuma za ka ga yaro an ɗauki nauyin shi, karatun shi, ko an koya mai sana'a, ya fara samun kuɗi a cikin wannan sana'ar, ko ya fara samun kuɗi ga aikin da Allah ya ƙaddare ya samu. Amma duk kuɗin da ya samu, albashin da yake samu, ko nawa ne, abin da yake ɗauka cewa nashi ne, uwayen shi ba su da haƙƙi da su. Haka zai ta muƙuniya, ƙarshe ka ga ya tafi can ya samu wata 'yar duniya, ta ga yana da kuɗi, to ta ga mota ta yi, ta ga gidan da ya gina, ko kuma ta ga kuɗin da yake, ko a ce wuri kaza yake aiki. Kai, ai wallahi wurin da suke aiki a ina, ai ƙaramin ma'aikaci ma miliyan da ɗori ya ka ansa. Ai wanda aka ɗauka sabon ma'aikaci wallahi sai an bashi. To tana jin haka, to ta samu mijin aure. To kawai zaka ga shi hankalin shi gare ta yake, duk wahalar da iyayen shi suka yi da shi, kila ma baban shi ya ritaya, to shi kuma wannan lokacin ya gama ta aure, duk abin da ya samu yana kasawa kila kashi biyu, ko ma ya kasa kashi uku, ya ba su kashi biyu, ya ware na lehe, ya ware na gina, duk dai ita yake ba hidima. Yau ya canza mata waya, bayan sati 2 ta ce ita wayan nan ma ba ta, an samu wata iPhone ta hito ko latest, da haka sai ya canza mata. Ga mahaifiya tai tana da buƙata wadda ta wahala da shi, kila ma ita ta riƙa raka shi tun yana nursery a kai shi makaranta, a raka shi, a yi mishi wannan, a sa mishi Indomie, a sa kwai, a yi mi, a raka shi har ya kai wai ya ƙare, ya yi jami'a, yana gama jami'a aka samu mai aiki.
Kila CBN aka samu mai, ko NNPC ko Port Authority ko mi, ga su nan kawai shikenan ya samu wata ke ɗauke mishi hankali, ya mance da mahaifiyar shi. To wannan cikin darasin da za mu koya a cikin wannan kissa ta wannan yaron, babu shi a haka. Wahala ce ya yi. In wahala kake ganin kayi, kayi ƙwadago, ka samu kuɗi, to iyayenka su zama suna da kaso a ciki. Bayin Allah waɗanda ba su da hali su zama suna da kaso a ciki. To haka yaron nan ya ci gaba da tsara rayuwarsa. Wata rana faqalat lahu yawman, wata rana sai mahaifiyarsa ta ce mishi, inna abaka. Wannan yana nuna tana jin daɗin yanda yaron nan yake mata. Kwana bai yin kwana sai ta yi bacci, sannan ya ya kwanta, kuma a haka ɗin zai tashi kuma ya sallar dare. Sai take ce mishi, inna abaka warathaka ajala, mahaifinka ya ban ma gadon wata nagge, wata maraƙa, istauda'aha Allahu fi ghaidati kaza, ya ba Allah ajiyarta, ya aje maka a cikin daji wuri kaza. Ta faɗa mishi wurin. Fanṭalik, ka tashi ka tafi can wurin. Wad'a ilaha Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, ka roƙi Ubangijin Isma'il, Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaqub. Wannan ya nuna can cikin Banu Isra'ila ne, sun san darajar wa'annan annabawa inda su a tushe Ubangijinsu suke roƙo duk lokacin, sai su ce Ubangijin Annabi Ibrahim. Wane ne shi? Allah. An ya ruddaha alaika, ya dawo maka da wannan wato shanuwar da mahaifinka ya ban maka. Wa alamatuha, mahaifiyarsa ta bashi alamar wannan shanuwa, in ya je zai ganta. Annaka iza nazarta ilaiha, idan ka ganta, hilu ilaika an sha shams, zaka ga tana wato haske wanda yake abin nan rana, hasken rana yana kyalli ga jikinta. Ya min jaldiha, zaka ga kyalli yana fitowa ga jikinta, wato mai kyawun gani ce. Wa kanat tusammi al-madhhaba, ya kasance ana ce mata al-madhhaba. Al-madhhaba malamai suka ce wadda aka yi mazane da zinari ko kuma wadda ake biɗa a saye da zinari, al-madhhab. Li husniha, saboda kyawunta, wa safwatiha, da kasancewa ta ta bambanta da sauran shanun duniya. Fatal fata gaiza, sai wannan yaron sai ya zo ga wannan dajin inda wa'innan surkukin itacen suke. Fara'aha, sai Allah ya gwada mishi ita, ya ganta tar'a, tana kiyo. Fasaha biha qailan, sai yayi menene, sai ya daga sautin shi yana ce mata, a'izu alayki bi ilahi Ibrahim wa Ishaqa wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub, ina neman miki tsarin Allah subhanahu wata'ala da wato ubangijin Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim, Annabi Ismail da Annabi Ishaq da Yaqub. Fa aqbal, tana jin wannan sauti, sai Allah ya nuna mata cewa wannan shine bawan Allah da ke mallakarta. An gane ko? Ta ji wani language wanda bata ji shi ga kowa ba, kuma Allah subhanahu ta'ala ya sanar da ita mai wannan language wanda zai faɗa mata wannan kalma, to shine mamallakinta, shine ke da ita. Fa aqbalat, sai ta juyo ta tana ta tafiya, hatta qamat bayna yadai, hatta tsaya gaban shi wannan yaro. Fa qabida ala unqiha, sai kama wuyanta, ya quduha, yana jawo ta. Fa takallamat, sai wannan dabba, wannan saniya, sai ta yi magana. Allah ba ta izinin ta, bi iznillah ta'ala, sai Allah ba ta izinin magana. Wa qalat, ta ce, ayyuhal fata albaru bi walidatihi irkabni. Ta ce, ya kai wannan yaro matashi wanda ke biyayya ga mahaifiyar shi, Irkabni, ka hauni mana. Fa inna zalika ahwanu alayka, wannan yafi sauƙi gare ka irin wahalar tahiya da ka shawo, kuma yanzu kai wahalar komawa da ni. Na san gidan garinku, gidan ku za ka da ni, to ya za a yi a ce kuma wahalar ta yi ma yawa haka? Ya fi masauki ka hauni. To ku saurara ku ji abin da wannan yaro ya ce. Faƙalar fata, sai wannan yaro ya ce, inna ummi lam ta'muruni bi zalik, mahiyata bata umurni, ba ta bani umurni a hau bisa gare ki ba. Walakin sai dai abin da ta ce mini, qalat khuz bi unqiha, mahiyata cewa ta yi in kamo in riko ki daga wuyanki, shi ɗaya an ka bani umarni, don haka ba zan iya hawan ki ba, ban samu umarni daga mahaifiyata. Kaga irin biyayyar da yake. Matashi ne wa, ba wai ɗan ƙaramin yaro ba ne balle ka ce buɗe mai ido za ta yi ko haɗa za ta yi mai. Matashi ne amma bai tsallake maganar mahaifiyata. To yanzu ina gare mu matasa, matasan da a ce shekara 20, 25, 30, matashi, mahaifiyata za ta ce kakkata wuri kaza, ni dai ban natsu da wane ba, kana abuta da shi, ko ma sauraron ta yana yi, zai buga ya tafiya ta kawai. To kun ji ita abin da wannan baiwar Allah ta ce mishi, bai tsallake shi, mahaifiyar shi. Walakin qalat, abin da ta ce in riƙa ki kawai. Qalatil baqara, sai wannan saniya ta sake magana, Allah ba ta izinin ta yi magana, bi izni ilahi bani Isra'il, da izinin Allah subhanahu ta'ala, ubangijin bani Isra'il. Sai ta ce mishi mi? Law rakibtani, da ka hauni, ma taqdiru alayya abadan, da wallahi ba za ka iya tahiya da ni ba har abada, da ka kuskura ka hauni. Da kaga ana jaraba mutum, kar ka ɗauka cewa baka samun jarabawa, ana jaraba ka a ga hankalinka. Shi yasa wasu an ka je interview ɗauka aiki suke faɗuwa, saboda tun tashin farko ya zo da kayan da ba su a kayan al'adar shi ba, kawai ya tsuke, kila ya zo da irin cikon nan na kai, ya zo da irin wando ya sa shi, mu suke ce mishi hands down ko, ya taho wai interview zai yi a ɗauke shi aiki. Wannan abun ɗaya da ganin shi an soke shi, sai dai a yi magana da kai, amma kai ka san ba magana ka samu aiki. Abin da an ka san ka da shi ka tafi. Turawa ma muna ji ga waɗanda suke yin tafiye-tafiye a ƙasashen duniya, akwai ƙasar da in ka je wurin biza, in ka sa kayanka na al'adarka, doki a ce Bahaushe ya sa kaftani da hula ko kuma ya sa babban riga ya je wurin interview, kai tsaye za su girmama shi. Amma a ce ya zo interview ya je da kayansu, kayan ƙasar, wai su zai sawa ya zo interview, wa zai gwada maka kuri tun da su da su an kaye su? Wannan abin shi zai disqualify ɗin mutum, ko bizan ma ba zai samu ta shiga ƙasar ba. Don haka sai mu kiyaye. Ta ce da ka kuskura ka hau ba za ka iya tafiya da ni. Fanɗalaka fantalik, mu tafi. Fa innaka law amartal jabala, a irin wannan ɗabi'a da kake da ita ta biyayya, to law amartal jabala, da za ka umarci dutsi, babban falalan dutse, an yaqta, ya wato ya ciro, wato ya sarike, min aslihi, daga asalin shi, daga tushen shi ya ɓako, wa yantalik ma'aka, yayi tafiya tare da kai, na fa'ala, da ya aikata, libirrika, saboda biyayyar da kake ma mahaifiyarka. Ita wannan saniyar take ce mishi kamar yadda aka rubuta. Fasara alfata biha, sai wannan yaron matashi ya ci gaba da tafiya tare da wannan saniyar, ila ummihi, har suka zo wurin mahaifiyar shi. Ga saniya Allah ya kawo mishi har gida. Faqalat lahu ummuhu, sai mahaifiyar shi tace innaka faqirun, ka san kai talaka ne. A mai saran itace ai talaka ne ko? Eh, tunda yaran birni ma ba su iya wannan sana'a, sai dai mutanen ƙauye masu wahala ko su garata wannan gatari su zo suna yawo suna biɗar su samu inda za su samu abinci. To a taƙaice dai wannan sana'ar, ita mahaifiyar shi tana ce mishi kai talaka ne, Abin da ya kamata ka samu sana'a mai ƙarfi, ka je ka sai da wannan dabba. La mala laka, baka da dukiya. Wa qad shaqqa alayka al-iqtitab bin nahar, kuma kana wahala da tafiya da kake yi saran itace da rana, wal qiyamu bil layli, kuma gashi kana tsayuwar dare kana sallah. Fantalik fa bi hadhihi al-baqara, ka tafi da wannan saniya, ka tafi da ita kasuwa. Qala bikam, ka te ka sayar da ita. Qala bikam abi, to nan sai ya tambayi mahaifiyar shi, nawa zan saye suwa? Qala, sai mahaifiyar ta ce mishi bi 300 dananir, da dinari 300. Ita tana ganin kuɗi ne masu yawa, ta ce mai dinari 300. Kamar yanzu tsohuwa za a kai mata maraƙinta kasuwa, ta ce an sayi 300,000 ta sai suwa. Kaga ita ta san kuɗi ne masu yawa ko? Amma in Allah ya nuhiye ma abun albarka, sai ya zama miliyan 300. Ba abin da Allah bai iya ba. Amma zalika ala Allah bi aziz. Wala tabi bi ghairi mashwarati, amma dai zan faɗa maka, kakka kuskura ka sayar da ita bi gairi mashwarati, ba tare da shawarar da za mu yi tsakaninmu da kai ba. Da haka ko ya tai kasuwa an saye ta da waɗannan kuɗin da ta ce, bai sai suwa sai ya dawo ya faɗa mata, an saye da kuɗin nan da ke ce, kin yadda in sai suwa ummi? Sai ce to shi, sai ta ce i, sai ya koma ya sai suwa. To abin da ya faru kenan, ya tafi da ita kasuwa. Fantalaqa biha ila suqi, fa ba'atha Allahu malikan liyuriya khalqahu qudratuhu. Sai Allah ya aiko mala'ika ya zo da siffan mutane, ya zo nan kasuwar domin ya gwada ma halittarsa iko nashi. Shi Allah subhanahu wataala in ya so ya daraja abu, ya ɗaukaka abu, shi yasa ake cewa dare guda Allah kan yi bature. In Allah subhanahu wataala ya so ka samu kuɗi dare guda, sai Allah subhanahu wataala ya wadata ka. Ba ka zaton a ce kai ne, sai kawai a waye gari Allah subhanahu wataala kai ne. Ikon Allah. Wali yaktabir alfata, kuma dan ya jarabta wannan yaro, wa birruhu bi walidatihi, a jarabta shi da wato biyayyar da yake ma iyayensa. Da haka duk abin da ya sami ka, kakkai sauri, kakkai gaggawa, kai matashi, ka kwantar da hankalinka. Yana yiwuwa wannan abin jarabawa ne ake maka a ga barinka. Wani ba Allah ya taɓa ban labari, ya je jarabawar DSS, zai shiga aikin DSS, jami'in tsaro. Suna cikin training, sai wata mace ta wayoyo ta ɗauke shi mari, ba lahin komi. Suna tafiya, tana gaba yana biyu, kamar ya taka ta, bai mata komi ba, amma ta juyo ta ɗauke shi mari. Kawai irin abun nan da na matasa gayu, kawai ɗauko hankici ɗaya ya yi, sai ya ɗan share in ba ta sa mai ƙasa ba, ya ci gaba da abu. To manya sun faɗa mishi cewa ya hattara, duk abin da ya gani kai ya yi, saboda mi? Yana yiwuwa sa ta an kai, yana yiwuwa ita ba ma cikin jarabawa take ba, ba wani ɗaukar ta aiki za a yi ba, cikin ma'aikaciya ce a wurin, amma an ba ta umarni shi wannan ta jaraba shi a gani yana da hankuri ko zai maza ya ɗauki wani mataki, sai kawai ya yi haƙuri. To ya ce wannan sai daga baya ya fahimci ce wannan abun da aka yi mishi jaraba shi ne aka yi, yana daga cikin jarabawa da aka yi. Yanzu yana nan ya zama babba cikin aikin, masha Allah. To shi ne yake cewa wa kana Allahu, ko da ke an ci min lokaci ya kusa ko? Wal yaktabir al fata wa yurihu bir waladihi wa kana Allahu bihi khabira. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da duk abin da ke gudana tsakanin yaron da mutanen da zai huskanta da kuma su mala'ikan nan da aka aiko. Fa qala lahu al malak bikam tabi'a hadhihi al baqara, nawa zaka sayar da wannan Wannan saniya. Jama'a, insha Allah nan za mu tsaya ga wannan kissa. Mun shigo mun zo kusan tsakiyar wannan kissa, ga lokaci ya yi muna halin shi. Za mu tsaya nan insha Allahu. In muka dawo sati mai zuwa za mu karkare ta kuma mu faɗi darussan da za mu koya a cikin wannan kissa a wannan zamani da muke ciki. Bayan wannan sai mu koma cikin ayoyin Alkur'ani waɗanda suke magana akan wannan shanuwa, mu ji abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi na umarni game da al'amarin wannan saniya da Allah subhanahu ta'ala ya ambata muna. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, abin da muka karanta daidai Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladashi, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu ta'ala ya yafe muna, ya share shi daga cikin zukatanmu. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala, muna tawassuli da waɗannan ayyuka, Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk abin da zai zama sanadin zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu, Allah ka tabbatar mu da shi. Duk abin da zai zama ba sanadin zaman lafiya ba, Allah ka kawo muna da shi ya rabbal alamin. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.